Allah sami alim mina shaitanir rajim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin, wa ba'd. Yan uwa, a wannan fili namu na Alwahda African TV, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya ba ku ikon yaɗa wa'annan ilimomi da muke ta zubo muku. Karatunmu da ya gabata mun yi bayani akan abubuwa guda biyu wanda kowa ya sani mahaifiya ta fi kusa da yarta, shi yasa muke ganin haƙƙi ne ga mahaifa mata su san wa'annan cututtuka su magance kafin su aurar da yarsu, domin so da yawa auren ruka da suke mutuwa dalilin irin wa'annan abubuwa ne da ba a magance su. To na uku, tunda dama mun ce cututtukan guda 10 ne, akwai sihirin taballud. Sihirin taballud aure ne aka yi shi na soyayya, matan tana son miji, miji yana son matansa. Amma idan akwai wannan sihirin sai ga ta fara mai taurin kai, ta ƙi yadda ya sadu da ita, sai a wuce wata 3 har ma shekara, kila ma dalilin haka a yi saki. In aka zo ana tambayanta, ba ke kika ce a yi auren ba, ba ke, ita ce bata ma san ta yi ba, a ta gaddama ya ce ta yi, ta ce bata yi ba. Ko wannan sihirin taballud din. Akwai sihirin rab. Wannan sihirin rab ɗin shi ma nau'in sihiri ne da ya kamata, domin in ba ta yi aure ba, ba za a san da wannan sihirin ba. Wannan sihirin shi ne in aka yi rab, namijin kadib namiji a lokacin alaƙatar jinsiya ba zai iya shiga farjin matan ba, duk yanda ya yi mahama hawala, duk yanda ya yi dabaransa. To yana da kyau iyaye mata su san da wannan lalura su magance shi kafin su aurar da 'ya'yansu. Akwai sihirar uqud. Wannan sihirar uqud shi mai gidan ne wanda mata sun san da suke abinsu, da ya je ɗakinta sai ya ji shi ba namiji ba ne, bai da lafiya, amma idan ya je wani ɗaki sai ya ji lafiyansa lau. Wannan yana samun matan aure, yana samun 'yan mata. Kafin a yi auren ma an riga an yi mata wannan sihirin. Ya kamata a bincika a tabbatar da babu wannan dan a zauna lafiya, domin da zaran an ɗaura mata aure kuma akwai wannan cutan, aka je ba irin wannan alakatar jinsiya, ya zama kuma an zo an yi saki, yanzu dai sunanta bajawara, ko an sadu da ita ko ba a sadu da ita ba, wanda kuma kowa ya sani ba za a zo a aurar da ita yadda ake aurar da ɗan mata ba. Kuma in an fara lissafi za a ce mazanta biyu. So a magance don ka samu irin wannan matsala. A taƙaice ma ko dai ban yi dogon bayani ba, Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sunnanta mana waɗansu abubuwa wanda ya ce dole mu rinka yin su saboda gudun muyagu da irin waɗannan abubuwa da za su iya faruwa. Daga farko shine a ce dukkan musulmi a ce a gidan shi akwai habbatus sauda, dukkan musulmi ya zama a gidan shi akwai zaitun, dukkan musulmi a gidan shi akwai habbatus sauda, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce habbatus sauda yashfika min kulli da'in, habbatus sauda yana warkar da kai daga kowane irin cuta. Dukkan musulmi a ce bai rasa garin ruman ba a cikin gidansa, bai rasa 'ya'yan ruman a cikin gidansa ba, domin Alkur'ani mai girma ya yi bayani daga cikin itatuwa masu albarka akwai itacen ruman, wanda annabi yake cewa in ka yadda ita za ka neme ta da kanka domin magani. So ala halin abin da nake dai nufi, bari mu ɗauki guda ɗaya mu baku daga cikin magungunan da za a samu sauƙin wannan. Shine aka samu sidir da ta zargade, a kowane bayan kwana 3 a rinƙa yi ma yara kamar ti suna sha. Insha Allah irin wannan sihirce sihirce zai nisanta. To maimakon budurwar da za a aurar da ita a shagaltu da ba ta tsimi, sai a shagaltu da neman mata kariya da karantar da ita azkar wanda yake shedan ba zai iya shiga jikinta ba. Akwai asihir hayyal wanda yakan kawo zargi tsakanin miji da mata. Wannan sihirar hayyal za ga wani lokaci Sihiri ne ma wadda ya samo asali ne, an yi ne kawai don a ɓata mata suna, kuma yakan kawo zargi tsakanin miji da mata. Ya aure ta budurwa ce, amma sai ya tadda ta bajawara. So kamar yadda ta faɗa, na ce zan kawo matsalolin a taƙaice ne. Akwai haflu, akwai ratakun. Haflu yana samun hadda matan aure, wanda ina ji mukan ce yoyon fitsari, domin shi hafalin so da yawa yakan zo ne dalilin haihuwa. Da an yi mata wannan ƙarin sai ga ta fara yoyon fitsari. To da hafalin da ratukun, ko ga budurwa ne ko da bajawara ne, abin da ake yi ana samun kitsan rago. Kitsan rago za a samu. In aka samu kitsan rago, sai a samu me? Sai a samu garin hulba mai kyau. Bayan an samu garin hulba, sai a dafa shi. In ya dahu, sai a ɗebo wannan kitsan ragon, sai a zuba, sai a soya, a juya, a juya, a rinka cin masa da shi ko kuma ƙosai ko wani abu da safe da rana da yamma sau uku, ko a rinka sawa a shinkafa in za a ci da safe da rana da yamma sau uku. Amma wannan akan so ya kai aƙalla wata 3 har sai ta ji ta daina wannan yoyon fitsarin. Shi afalun yana saurin warkewa, amma kamar rataku kuwa yana da wahalan warkewa, domin shi ratakun gaba ɗaya ne farjin ya rarike, daga farjin har zuwa ta kashi a haɗe suke. Irin wannan ma ko da miji ya ce zai sadu da ita, zai iya yana saduwa da ita kashi kuma yana fitowa, don ramin duk ɗaya ne. To shi ma dai muna ganin idan mutum kafin a aurar da yarinya a tabbatar da bata da ɗaya daga wannan. In afalin ne za a ga fitsari na zubo mata haka nan kawai da sauran ire-iren su. Akwai karnun. Karnun kamar yadda na faɗa, shi karnun tsoka ne kamar ƙaho haka. Wani lokaci yakan zama baki biyu, yadda ka san ƙahon sai ya tsiro a wurin a shafarataini lil farj, sai ya fito guda biyu haka. To wannan karnun kenan. Wani kuma a tsakiya ne kamar yadda kuka sani. Banda wannan karnun akwai kuma na maruru wanda yake fitowa akan ajan, yakan kawo zafi a wurin jima'i. Duk da kuma akwai waɗansu marurai da ƙuraje wanda su kuma suna fitowa ne akan mahaifa. Duka dai muna kawo muku su ne a gurguje, amma babban mafita dai idan za a aurar da yarinya a haɗa seminar ko workshop yadda malami zai yi dogon darasi akan wa'innan lalurori, sannan a mai tambayoyi, musamman ma in likita ne, wato likitan musulunci ne, sai ya ba da amsa. A kila ma ya ma amaryan ko a tambayoyi, ko uwa ta tambayo yarta, duk inda suke ganin akwai matsala da hikima, tunda alhaya'u min al-imani, kunya yana daga cikin imani, sai a yi tambaya domin ya ba da taimako kafin a je gidan miji a fara samun matsala. Kamar yadda na faɗa, akwai fitowan farji kamar yadda akwai fitowan dubura. Duka wannan lalura ne wanda in mai gida ya kusanci matansa ya tara, zai ji ma yana kyamanta, sai a ce ai sihiri ne, yaushe yaushe aka yi auren. A subhanaka wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai mun je ku kenan wurin ansa tambayoyinku.